To jama'a, kamar da aka saba gani, ga mu ga Alhaji Halin Ma'azu Tudun 'Yan Shanu, shugaban ƙungiyar Talaka Zalla. Alhaji, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To Alhaji, a satin nan ne jihar Katsina ta ɗibi ɗimi, a inda mai girma gwamna ya yi wasu maganganu, har inda yake kiran wasu fasatattu ko kuma wasu wanda aka riƙe ma albashi akan cewa su je su zaɓi Peter Obi ko su zaɓi Fir'auna. Me za ka ce game da wannan kalamai na mai girma gwamnan jihar Katsina?
To, ai magana ta yi tsauri. Na farko shi a mutum duk inda yake aka ce shugaba ne, kuma shugaban nan wanda ya zama wanda al'umma suka zaɓa. To, ya zama al'umma da suka zaɓe shi sun zaɓe shi akan matsayin mutumin kirki, sun zaɓe shi a matsayin mutum mai hankali, sun zaɓe shi a matsayin mutumin da suke ganin zai iya jagorantarsu kuma zai masu adalci bisa ga mulkin shi. To, ni abin da nake gani, ko da za ka yi kuskure akan magana a matsayinka na shugaban al'umma, wanda kuma ka ɗaukan masa alƙawalin dukkan abin da ake magana suke nema na haƙoƙinsu, suke nema na ganin an masu ba daidai ba, bai kamata kuma ka zo ka yi masu wannan ba. Ma'ana wannan maganar da ya ba ta daɗi ba, kuma shi kai ne ya san ba ta daidai ba. Saboda mutanen da kake magana an zaɓe, akwai ma'aikatan bogi, kuma akwai waɗanda ake biya albashi hakanan, kuma akwai waɗanda ba su cancanta a biya albashi ba. To, bincike a duba wanda yake ma'aikaci ko ba ma'aikaci ba, ko ana ansa albashi hakanan ta bayan fage ba tare da mutumin da ke akwai a ma'aikacin ba. Kaga ya kamata dukkan wannan, duk gwamnatin da ta hau babu wadda ba ta screening irin wannan. Gwamnatin Umar da ta hau ta yi, gwamnatin Shema da ta hau ta yi, gwamnatin Masari da ta hau ta yi, amma dukkan binciken da suka yi wannan suka gano akwai ma'aikatan daidai, akwai ba na daidai ba, sun yi bisa adalci, sun tabbatar da cewa wanda duke ma'aikaci ba za a tauye mai aiki ne ba, wanda duke da albashi ba za a tauye mashi albashin shi ba, wanda kuma duk aka ɗauka ko casual, dukkan wannan abubuwan bai kamata a tauye masa haƙƙinsu ba. To amma gwamnatin ka ta zo ta yi screening na farko, ta yi na biyu, dukkan wannan da aka yi ba a gano akwai ma'aikatan bogi ba, ko waɗanda ke ansa albashi ta bayan, ko kuma an riƙe ma wasu albashi watanni an hana su, dan menene? To wani abin dole ne mutane su ɗauke shi, gwamna kayi kuskure, kayi abin da ba daidai ba, kuma ka mai da abin siyasa. Kuma su waɗannan mutanen da kake magana ko su zaɓi Fir'auna ko su zaɓi Peter Obi, ai ba daidai ba ne ka haɗu wannan, domin ai su suka zaɓe ka ka zama gwamna. To ko tunda sun zaɓe ka ka zama gwamna, ko jahilai ne ko ma mine ne, ko masu laifi ne ko masu mine ne, ya kamata ka yi masa adalci, domin hadda ƙuri'arsu ta kai ka bisa kujerar shugabancin nan. Amma yanzu ka hito ƙarar cikin jihar Katsina a matsayinka na gwamnan jihar Katsina, ka hiɗi wannan, ka hiɗi ma ma'aika al'umma ma wannan, domin mafi yawan wanda gwamnati ta yadda da shi, wanda gwamnati ta sani, wanda gwamnati take kula da shi, ai ma'aikacin gwamnati. To amma ka hito ka yi masu wannan ka watsatsai, ka yi masu zancen da baya da daɗi, ka yi masu maganar da za ta harzuka su, ta harzuka su, ta harzuka matansu, ta harzuka 'ya'yansu, ta harzuka masoyansu, ta harzuka al'umma gari, wanda a matsayinka na shugaba bai kamata ka yi wannan ba. Ni na fatar gwamna ya kamata dan Allah ka nemi mashawarta na kirki. Ɗan sauran lokacin da za ka ida, ka nemi mashawarta na kirki, ka samu ka ida ba tare da hushin al'umma ba, ba tare da hushin ma'aikatanka ba, ba tare da hushin waɗanda ya kamata su nuna maka fushi ba. To ni ina baka wannan shawarar ƙwarai da gaske. Amma maganar cewa kai shugaba ka ce wai Wanda duk zai zaɓe ka, ya in bai zaɓen ka ya je ya zaɓi Fir'auna ko Peter Obi, to ba kai ma kanka adalci ba, ba kai ma al'umma adalci ba. Haka yake.
To Alhaji, kai maganar mashawarta, idan muka duba za mu ga akwai SA SA da mai girma gwamna ya naɗa ta ɓangarori daban-daban, wanda kowane ɓangare kusan akwai mai ba shawara akan wannan. Shin kana ganin ba sa aikin sai da ya kamata ne, ko kuma a'a, shi mai girma gwamna ne baya jin shawarar da suke bashi har hakan take faruwa?
To na farko dai, abin da nake son in sani, sai kun yi haƙuri ko 'yan jarida, zan ɗan taɓa ma'ana kamar shugaban ku kaɗan. Ni dai na san akwai mai rubuta ma gwamna dukkan maganganun da zai, shine press secretary. A ko ba kowa, ko ba ko wani mai ba da shawara, ko ba wani mai komi, shi haƙƙin shi ne idan an rubuta magana ya ma gwamna filla-filla a kan maganar da zai hiɗi in ya hau mimbari, domin in ya hau mimbarin magana yana magana, duk duniya hana kallon shi, ba wai jihar Katsina ba, ba wai Najeriya ba, duk ko ina ana kallon shi. Ya kamata shi press secretary ya yi ƙoƙari ya riƙa bashi shawara, ko da ya ce ya yi kaza, ya bashi shawara cewa in an yi wannan ba zai yi daidai ba, in an yi wannan zai yi daidai, saboda dan gudun kaza kar a yi kaza, dan a yi kaza a yi kaza. To kaga shi ne, domin ni abin da nake gani game da bayanan da gwamna ke yi, akwai haƙƙin shi wannan press secretary, shugaban 'yan jarida na jiha, ya kamata ya riƙa ba gwamna shawara sosai mai matuƙar muhimmanci, wadda kuma ba za ta yi ma al'umma rashin daɗi ba, wadda za ta yi ma al'umma daɗi. Amma in ya ba shi ya ƙiya, to wannan kuma ya hita haƙƙin shi, ya hita haƙƙin aikin shi, ya hita haƙƙin al'umma. A na biyu kuma, ni duk magana SA SA da ake cewa an naɗa a masu ba gwamna shawara na kowane ɓangare, wallahi tallahi ba sa ma gwamna adalci. Abin da ya sa na ce ba su ma gwamna adalci, akwai abubuwan da ya kamata su rika ba gwamna shawara, amma ba su bashi. Kullum suna fadanci. Ni wallahi tallahi kullum ba na fasa hidin wannan magana. Wani lokaci za ka ga ba laihin gwamna ba ne, domin gwamna ba ido 10 gare ba, ido biyu gare, amma ba sa ba shi shawara akan abin da ya naɗa su su ba shi shawara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Al'umma dole mai kowa adalci. Ba za mu ce dole dan yana shugaba ba shi kullum mu ce ga laihi ne, kullum mu ce ga laihi ne, ba za mu yi ba. Amma ɓangaren abin da ke laihin shi, wajibi ne mu gaya mai lai yana da laihi, wajibi ne mu gaya mai ya gaza ga wani abin, ga wani aikin, wajibi ne mu nuna mashi cewa baya amfani da abin da al'umma ke so sai abin da ran shi ke so. To wannan kaga in yi abin da ran shi ke so ba abin da al'umma ke so ba, to bai mamu adalci ba, bai ma kai ne kuma adalci ba. Kuma shi mulkin nan da muka zaɓe shi, ko ma wani irin cin mutunci zai mamu da magana marar daɗi, mun riga mun zaɓai. Kuma taimakon Allah ne da taimakon al'ummar da yake ganin ba komi ba ne, domin giyan mulki idan tana shahon shugaba, to yadda ka san daɗin mota ne, in mutum ya taka ta sai inda yake ganin zai halaka sannan zai taka birki. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, a 'yan kwanakin nan na baya mun ga Sanata Yakubu Lado Dan Marke, dan takarar jam'iyyar PDP, ya zanna da ma'aikatan local government da malaman firamare da aka riƙe ma albashi, inda har ya ba su naira miliyan 10 da kuma alƙawura. Ba a jima ba kuma sai ga ma'aikatan Katsina Motel su ma sun zauna da shi, inda ya ba su naira miliyan 2. Wasu suna ganin cewa kamar siyasa ce, wasu suna ganin kamar jin kai ne. Shin a matsayinka na ƙwararre ɓangaren siyasa, wani fashin baki za ka yi mana akan wannan?
To shi magana alheri, ba yiwuwa mutum ya yi abu na alheri ga mutanen da ya kamata ya yi, ga mutanen da ke neman wannan taimakon, a ce ya zo ya yi ma al'umma cikin kokowar jihar Katsina, a ce kuma ya mai da abin siyasa. To yanzu idan an ce Yakubu Lado siyasa ta sa ya wannan saboda yana neman shi dan takarar gwamna ne, to ai wane ne ya zo ya hito ya dan siyasa wanda ya irin wannan ko makamancin wannan a matsayinsu na 'yan siyasa? Ai ba Yakubu Lado kaɗai ke ɗan siyasa ba, ai akwai 'yan siyasa. To amma ya ga ya kamata ne ya tausaya musu, domin shi ba mulki gare ba, shi mai ɗan kasuwa ne.
Saboda haka a cikin kasuwancin shi yana tausaya ma al'umma, yana tausaya ma 'yan siyasa su kansu, yana tausaya ma hatta masu mulkin ma. Wallahi Yakubu na tausaya masu. Wannan mu dole muke ma kowa adalci. Saboda haka Yakubu Lado ya yi wannan abin don tausayawa, kuma dan koda kan siyasa ya yi shi, mu bar shi akan siyasa ya ai ya cika dan siyasa, tunda har yake ɗaukar dukiya ta yana ba al'umma. To wannan yaya za a ce menene laihin shi, miye wanda ba daidai ba? Yakubu Lado, na goyi bayan abin da ya yi daidai, kuma ya ci gaba da yin wannan. Ba laihi ba ne idan gwamnati ko mutanen gwamnati ko 'yan siyasa wasu waɗanda ba sa kishin jihar Katsina, ba sa kishin al'ummar jihar Katsina, idan sun ga yayi ba daidai ba ne su a wurinsu, to mu a wurinmu al'ummar jihar Katsina daidai yayi. Su 'yan siyasa da mutanen gwamnati in sun ga ba daidai ba, su ke ganin ba daidai ba. Amma Yakubu Lado ya yi ƙoƙari kuma yana cikin ƙoƙari, kuma wallahi wannan abin da yake, ina ba 'yan siyasar Katsina tabbaci, ina ba 'yan siyasar Katsina tabbaci, wallahi tallahi Yakubu Lado zai yi maku abin da ba ku iya zato, kuma zai maku illar da ba ku iya zato, domin mu muke tare da al'umma, mu ke sanin maganar da suke, mu ke jin maganar da suke, kuma mu ake taddawa ko a kirawo mu ko a zo ofis ɗinmu a yi bayanin da muke ganin akwai lalle lalle nasara bisa ga mutumin da ke aikata alheri irin wannan. Amma ba ta yiwuwa ku ba ku yi mashi ba, ita gwamnati ba ta yi masu ba, wani ɗan kasuwa bai masu ba, wani mai ɗan siyasa bai masu ba, wani ɗan siyasa ya hito yana yi sai a ce wai siyasa ne abin, a da abin siyasa. Ba daidai ba ne ba. Ni ban yadda da wannan ba, kuma ba zan yadda ba har abada.
To Alhaji, daga ƙarshe wace shawara zaka ba mai girma gwamnati yadda yake ta maganar kora-kora ga ma'aikatan da suka daɗe suna aikin gwamnati, kasantuwar da Katsina take cikin wani ne na rashin tsaro? Shin kana ganin hakan zai haifar ma ita jihar Katsina ɗa mai ido?
Ba zai haifar ba, ba zai haifar ba. Abin da yasa na ce ba zai haifar ba, ba ta yiwuwa mutanen da suka zaɓe ka, duk wa'annan da ya kora mutanen da suka zaɓe ne. Ai ana barin halak ko don kunya. Wa'annan mutanen da ka kora, aƙalla mutum dubu nawa ka kora. Mutanen nan suna da kansu da farko, suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, kuma duk sun isa su jefa ƙuri'a ga mutumin da suke so su jefa ma don ya ci zaɓe ya taimake su. To yau ka zo ka raba su da wannan neman abinci nasu. Wani tun da ya tashi bai san wata sana'a ba, bai san saye da saidawa ba, bai san wani kasuwa ba, aikin nan shi ya sani. Yau sai ka zo ka raba shi da shi, to ina zai kai kai ne? Bai kai fagen da zai nemi wani abu ba, domin lokacin shi bai isa neman wani abu wanda zai ga cewa in ya bi aikin nan kuɗin shi da za a sallamai zai ci gaba da kasuwa da su, ko zai ci gaba da noma da su, ko zai ci gaba da noman rani, ko duka dai ga suna. To ka zo yau ka yanke shi kwatsam, kaga wanda ka kora daga aiki babu fansho, ba gratuity, ba wani abin da za ka bashi. To ka yi mashi adalci kenan? Mutanen da kuke bisa mulki kuna yadda kuke so da dukiyar al'umma, duk abin da kuke so da dukiyar al'umma muna kallo kuna yi, mun ƙyale ku, domin mun san akwai ranar da za mu saka mu kanmu, akwai ranar sakamako tana nan. Sai ku zo kuma a ce mutanen da ke kai ba kai ka ɗauke ma'aikatan nan ba, baka da haƙƙi har ga Allah bai tambayar ka me ya sanya ka kori waɗannan mutanen. Kai ka ɗauke su, don ka kore su ba kai laifi ba, amma ba kai ka ɗauke su ba. Ka zo ka sa su cikin wani hali da su da 'ya'yansu da matansu da jikokinsu. Wallahi gwamna, ya kamata ka duba abin da kake gaskiyan magana. Kar ka mai da abin da duk za a gaya ma gaskiya, ko abin da za a ce gashi, ko abin da za a ce ka yi, ka ɗauke shi a siyasa ko ka ɗauke shi a wani ɓangare. Mutane dai su kake mulki, kuma mutanen na suke zaɓen ka. Kullum ina nuna maka, wallahi duk abin da zan gaya ma, zan gaya maka gaskiya dan ka gyara ko ka bi hanyar da ya kamata ka bi, wanda al'umma za ka yi fari wurinsu ba za ka yi baki ba. Amma kullum za a yi magana sai a ce wai a ce kaza, ko mai hidi ya yi laihi, ko mai kaza. Kuma duk wannan wani abu ne na rashin son gaskiya, domin duk ko maƙiyanka zai shiga rediyo ko jarida ko talabijin ya hidi maka gaskiya, kayi daidai ko kayi ba daidai ba, ya kamata ka duba wannan abin, ka bincika ka gani menene kaga ya kamata.
To amma baka gani, baka ji, baka gani, duka abin da ka ga dama shi za ka yi. Ko mashawartanka sun baka shawarar daidai ko ba su baka shawarar daidai ba, shi za ka yi. To ya kamata kai ma kanka adalci, kai ma al'ummar jihar Katsina adalci, kuma ma'aikatan nan kai masa adalci. Ni ina baka shawara, amma ka ce buɗe baki a matsayinka na shugaba ka ce wai gwamna, wai mutanen da za su yi zaɓe za su bi ma Fir'auna ko su bi Peter Obi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Idan ana magana butulci, to kaga kai ma al'ummar jihar Katsina butulci. Mai girma gwamna, shawara ta ta ƙarshe da kai game da maganar ma'aikata, ni abin da nake so ka sani kuma ka ɗau shawara kuma ka ɗau darasi, shi duk mutumin da aka ce ma'aikaci ne, an tabbatar ana biyan albashi a kan shi, kuma yana zuwa aiki, ana ganin shi yana zuwa aiki, da kuma wanda ba a gani bai zuwa aiki. Abin da nake so mutanen nan ka iya sani, wani ya shekara 20 yana aikin nan, wani ya shekara 30, wani ya shekara kai akwai wanda zai yake shekara 34 yana aikin nan da watanni, wani ma watanni suka rage mashi. Yau kuma ka zo kwatsam ka ce za ka kori wannan mutuna. To ni abin da nake baka shawara, na farko, shi screening gaskiya ne, ba laifi ba ne in an yi shi. Na farko, in an gano ma'aikatan bogi, tabbas tabbas wannan ma'aikacin bogi ne, ko kuma ana ansa albashi wanda babu mutumin ba a gan shi ba, to ba laifi ba ne idan ka zo kuma shi wannan ma'aikacin, kai ma kanka adalci, kai ma mutanen al'ummar jihar Katsina adalci, ma'aikatan kuma jihar Katsina adalci. Idan ka gano ɗan adam babu wanda bai kuskure, idan ka gano suna da laifi, sun yi kuskure, to kar ka ce za ka kore su, kai musu ritaya, ma'ana ka dakatar da su, aikinsu ya ƙare, kamar aikinsu ya ƙare. Ka ɗauki haƙƙi wanda ya kamata ka ba su, wanda za su je su yi kasuwa ko su ma ko mami za su yi. In ka ba su wannan abin, ka fita haƙƙinsu. Na farko kenan. Na biyu kuma, ina so ka sani, koran ma'aikaci akwai darussa da dama. Jihar Adamawa an yi wannan, an samu matsala. Jihar Kaduna ga 'yan Rufa'i nan, babu yadda ba a yi ba, manyan sarakuna, manyan malamai, manyan ma'aikata, babu wanda bai kirawo shi ba, tun daga cikin jiha har zuwa wajen jiha, babu wanda bai kirawo shi ba ya gaya mai kar ya yi, kar ya yi. Wanda ma'aikaci 20,000 ya kora, kowa sani, wanda aka ta yi mashi magana amma ya kiya. Yau daga ƙarshe haƙƙin mutane ina kai 'yar Rufa'i? Ka bincika, ka sani kai gwamna ne, ka bincika ka ji ina 'yar Rufa'i yake, me ake yi da shi yanzu, wani zarge-zarge ake mashi. To kaga duk wannan abubuwan wani abu ne wanda kai mutum ne ajizi ne. Yau gwamna in za a ɗaga ka, billahi la ilaha illa huwa, laihinka abin da kai wanda ba daidai ba ya na waɗannan ma'aikatan nauyi. To amma al'umma jihar Katsina sun ƙyale ka. Ka hida Allah za a zaɓe ka, ka nuna in an zaɓe ka a baka da Allah, ka nuna duk abin da za ka yi Allah na ganin ka kuma zai saka ma al'umma in ka yi ba daidai ba. To mutanen jihar Katsina da shi suka baka, baka hi ƙarhin su ba, baka hi ƙarhin su hito su maka magana ba, domin su suka zaɓe ka da ƙuri'arsu. Saboda haka suna da ikon da za su hito su nuna maka fushinsu, amma ba su nuna ba. Sun yi haƙuri kamar yadda ka nuna masa Allah, to sun yi haƙuri da abin da Allah ya. Saboda haka suna sauraron Allah. To ni ina baka shawara ƙwarai da gaske game da wannan ma'aikatan nan, ka dubi Allah, ka dubi mutuncin ka da mutuncin su, ka kare musu mutunci kamar yadda Allah ya kare ma mutuncin ka yanzu kana bisa gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, a 'yan kwanakin nan sai ga raɗe-raɗin jagoran adawa na ADC Dr. Mustapha Muhammad Inuwa zai fice daga jam'iyyar, ko kuma ya ma fice, yana ƙoƙarin shiga jam'iyyar PDP kuma ta ɓangaren tsarin su Turaki. Me za ka ce game da wannan?
To, a kwanakin baya kaɗan na yi hira. Ni maganar Mustapha Inuwa, mutane suna bani mamaki da ake kallon abin da ma Mustapha Inuwa ke yi. Kuma mutane na bani mamaki irin yadda nake ganin wasu sun ɗauki Mustapha Inuwa. Wallahi tallahi, Mustapha Inuwa ɗan siyasa ne, amma ba ɗan siyasa ba ne. Ina son ku sani, duk inda gwamnatin da za a yi ta ɗau Mustapha Inuwa, ku kalli tun daga ta Umar, ita ce dai siyasar Mustapha, ai ba wata bace. Siyasar Umar ita ce farkon siyasar Mustapha. Aka taho, aka taho ta Shema, Shema shi kuma faɗa aka yi ta yi da shi.
To duka kalli wannan, duk abin da Mustapha ke yi tun daga gwamnatin Umaru zuwa gwamnatin Shema zuwa gwamnatin Masari, wallahi tallahi kama karya yake. Saboda haka idan ya je can, watan Mustapha, ni mamakin da nake, gaskiyar magana, a Mustapha akwai dai wani abu game da siyasar jihar Katsina. Akwai abin da yake nihi, akwai kuma abin da yake zato, ko kuma akwai wata madogara da yake so ya kai a kan shi. Amma Mustapha Inuwa, akwai mu muna da ɗan takarar gwamnan PDP na jihar Katsina, muna da takarar gwamna na APC na jihar Katsina, muna da ɗan takarar gwamna na ADC na jihar Katsina. To shin yanzu Mustapha ya hito, a wani matsayi zai hito? Ba mu dai da wani ɗan takarar gwamna sai mutum ɗaya, Yakubu Lado. Shine ɗan takara, shine wanda aina, shine wanda aka yadda da shi ta kowane ɓangare. To in ya hito ya ce yana son takarar gwamna ko yana son mi? Kuma wallahi duk inda zai dan ɓangaren su Tanimu Turaki, in ya hito, ya hito a iska, ya hito ga mutumin ma da bai san siyasa ba, bai san abin da ake ba. Magana nan, ni abin da nake so, mu PDP nan ɗaya muka sani, wadda Yakubu Lado ke majagoranci. Banda ita ba mu san wata ba. Babu mu wani ɗan takara ko na sanata ko na ɗan majalisa ko na kansila ma ba mu da shi a waccan PDP ta jabu da suke magana. Mu PDP ta zahiri ta Yakubu Lado muka sani, wanda kuma shi ne ɗan takarar gwamna a jihar Katsina. Saboda haka idan Mustapha ya hito, mun san dai yana da appointment kala-kala game da ɓangaren abubuwa da ya kuma mun tabbatar, mun bincika, muna so za mu bayyana mu al'umma abinda muke so. Mustapha yau ya hito a jam'iyya ce ya koma PDP, kuma a wani ɓangare ya koma. Amma abinda ni nake ba Mustapha shawara da 'yan kanzagin shi waɗanda ke bin shi, kuma kai Lawal Daura mutum ne, babban mutum, mutum ne da ka san darajar kanka, mutane suka san darajar ka. Wallahi Lawal Daura, ina baka shawara, kar ka zama mai jayayya da Allah da aikin da Allah ya da kuma abin da Allah ke yi yanzu. Domin kai ka ce ka taho a kan kaza, ka taho a kan kaza, wani mutum wanda shi in ya zo a gwamnati kowace iri, ai abin da ya sa duk jam'iyyar APC ba kin shi ta ba, aikin shi ta, saboda in an shiga sun ga yadda ya da Masari, sun ga zaman da ya da Masari, ya hana Masari sakat, ya hana Masari ba da aiki, ya hana Masari taimakon al'umma, ba abin da bai sa Masari ya ba, wanda Masari ya bakin jini a jihar Katsina. To yanzu kuma ya taho ya ga can wajen ADC babu wani abin da za su yadda da shi saboda sun san halin shi. Shi ne abin da nake kira ga Mustapha. Wannan ina baka shawara, kuma wallahi a matsayin sani na da kai dole in baka shawara ka bi hanyar da ya kamata, ba ka riƙa bin hanyar da bata kamata ba. Na daidai, in zai dawo PDP, to ya dawo ƙalƙashin Yakubu Lado, ya zo a siyasar Yakubu Lado, ya zo ya taimaki siyasar Yakubu Lado. To shine al'umma za su yadda da shi, za su ɗan yadda da shi, su zo kuma su ci gaba da ma'amala da shi. Amma ma damar za a ce ya zo da wata PDP wadda jabin PDP wadda al'umma ba su sani ba, to wallahi labarin banza ne, mutane ba za su yarda da shi ba. Mu ma ba za mu bashi ya miƙe kafa ba wallahi nan cikin jihar Katsina. Saboda haka ba zai yi ba. Mu muna da mutane, kuma muna talaka namu ne, kuma ma'aikatan ma na gwamnati akwai namu waɗanda muke mu'amala da su, muke tare da su, suke cikin ƙungiyar nan tamu. To ba za mu taɓa yadda da mutumin da bai san a gabar da yamma ba ya zo ya ce zai nuna mamu gabar da yamma, ba za mu yadda ba. Mu dai muna ba shi shawara, amma magana ya je ɗauko ta siyasa wai ta wani Tanimu Turaki ko ta wani Goodluck, mu ba mu yadda ba. Mun san dai ɗan takara ɗaya ne mu dai nan jihar Katsina. Saboda haka shi mu ita muke dogo da ita, kuma ita muke kallon abin da ake yi. Yakubu Lado ya cika ɗan siyasa. Duk wanda zai ce ma Yakubu Lado mayaudari ko wani abu, to bai san Yakubu Lado ba. Abin da ya sa ni ce bai san Yakubu Lado ba, ni nan na san Yakubu Lado A to Z, shi ma ya san Yakubu Lado bakin gwargwadon sanin shi. Kuma waɗanda ke cewa mayaudari ne sun san Yakubu Lado, ai ya hana su miƙa. Kuma duk zaɓen da ake, mun san nasarar da Yakubu Lado ke samu. Amma dai abin da Allah ya iyakance bai iyakance ba, kai baka iyakance shi. Mun san duk lokacin da ake muke so Yakubu ya zama gwamna, to Allah bai kai shi ba. Amma muna da yaƙinin da yadda Allah, wannan lokacin da aka taho muna neman canji, Allah ya canza mamu wanda zai zame mamu alheri a jihar Katsina insha Allah. Idan Yakubu ke alherin mu a jihar Katsina, to Allah ka canza mamu, ya ba mu shi, ya zo mu ci.
Gaba da tahiya da mulki, ya ma mutane adalci da taimakon da yake. Wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, mun gode ƙwarai.
Madalla.
Rigar 'Yanci.